Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin shirinmu na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce wani abu da yake bashi mamaki shine yadda ake kashe-kashe tare da satar shanu a yankin arewa maso yammacin ƙasar nan. Buhari ya bayyana haka ne a yayin da ya karɓi bakuncin gwamnonin jam'iyyar APC da suka kai masa ziyara a garin Daura ta jihar Katsina, kamar yadda kakakinsa Malam Garba Shehu ya fitar a wata sanarwa. A cewar sa, farashin mai ya faɗi da sama da dala 100 inda ya koma dala 38 a ƙarƙashin mulkinsa. Sa'annan gangar ɗanyen mai da ake fitarwa a kowace rana ta koma kan naira ta koma 500,000, amma duk da haka mun cimma burinmu da dama. Shugaba Buhari ya kuma yi kira ga masana tarihi da ƙwararru da su yi adalci wajen tattarawa tare da adana bayanan da suka shafi gwamnatinsa, musamman ma domin a taimakawa masu zaɓe wajen yin zaɓen shugaba na gari. A nan kuma, wani sabon rahoto da kamfanin Beacon Consulting mai lura da al'amuran tsaro da bayanan sirri a Najeriya ya fitar ya nuna cewa jihohin Kebbi da Zamfara da Niger ake kan gaba a matsalolin tsaro da hare-haren 'yan bindiga, inda aka bayar da rahoton hallaka mutane dubu guda har da 31 a cikin watan Yunin shekarar da muke ciki ta 2021. Rahoton ya bayyana cewa a jihar Zamfara an hallaka akalla mutane 275, a yayin da a jihar Kebbi aka hallaka 93, sai kuma jihar Niger inda aka hallaka mutane 91. An kuma samu karuwar sace-sacen jama'a har sau 205 a bayanan da aka tattara daga jihohi 34 na ƙasar nan a cikin watan na Yuni. A tattaunawarsa da manema labarai, shugaban kamfanin na Beacon wanda ya fitar da waɗannan alƙaluma a cikin rahoton, Dr. Kabir Adamu, ya bayyana cewa ƙarƙashin rahoton sun nuna mahimmancin tabbatar da tsaro a bisa tsari na tafiyar da tsaro, wanda abu ne mai matuƙar mahimmanci. Alƙaluman watan Yunin sun nuna cewa arewa maso yamma ce ke tafi fama da matsalar tsaro, sai kuma kudu maso yamma, daga nan kuma sai arewa ta tsakiya da take bin su ta zo a mataki na uku, a cewar Dr. Kabir. Gwamnatin jihar Zamfara ta bayar da naira miliyan 15 ga iyalan 'yan sandan nan 13 da aka kashe a jihar a makon jiya. Wata sanarwa da gwamnatin jihar ta fitar a ranar Juma'an nan ta ce ta bayar da naira miliyan 1 ga iyalin kowanne daga cikin 'yan sandan da aka kashe. Sa'an nan ta bayar da naira miliyan 2 ga iyalan 'yan sandan da suka samu raunuka. Gwamnatin ta ce kuɗin da ta bayar cikon alkawari ne da gwamna Bello Matawalle ya yi na tallafa wa iyalan jami'an tsaron da suka mutu a bakin daga ko kuma akan bakin aiki. A farkon makon nan ne rundunar 'yan sandan jihar Zamfara ta tabbatar da mutuwar jami'anta 13 a ƙauyen Ƙaurar Mota na ƙaramar hukumar Bungudu. Rundunar ta tabbatar da faruwar lamarin ne a wata sanarwa da ta fitar ga manema labarai a ranar Lahadi, inda take cewa kisan jami'an 'yan sandan nata ya faru ne a ranar Asabar da misalin ƙarfe 12:30 na dare. Lamarin da ya faru ne a daidai lokacin da jami'an suka amsa kiran kai ɗaukin gaggawa a kan yunkurin kai farmaki a ƙauyukan da ke kusa da yankin ƙaramar hukumar. To nan ma, 'yan bindiga da ba a san adadinsu ba sun kai farmaki a garin Ɗan Sadau da ke ƙaramar hukumar Maru ta jihar Zamfara. Rahotanni daga garin na Ɗan Sadau na cewa da misalin ƙarfe 2:30 na asibahin Juma'an nan ne 'yan bindigar suka shiga garin, inda aka yi ta fama da su har zuwa ƙarfe 5:30 na safiya, lamarin da ya sanya ko sallar asuba babu wanda ya samu sukunin yi a ƙauyen. Wani mazaunin garin wanda ganau ne ba jiyau ba, Nuhu Ɗan Sadau, ya shaida wa manema labarai cewa 'yan bindigar sun yi awon gaba da mutane 15, cikinsu kuwa akwai matan aure takwas da yara huɗu da magidanta uku. Sun kuma kashe mutane huɗu waɗanda da safiyar Juma'an nan aka yi jana'izar su. Ya ce tunkarar 'yan bindiga da al'ummar garin da sojoji suka yi ne ma ya takaita ɓarnar da 'yan bindiga suka kitsa yi. Akwai hasashen cewa wannan hari da aka kai wa al'ummar garin Ɗan Sadau yana da nasaba da taimakawa matuƙin jirgin saman yaƙin sojan nan da suka yi a baya-bayan nan da 'yan bindiga suka harbo jirginsa ya rikito, wanda bayan haka 'yan bindigar suka sha albashin cewa ba mai yin bikin sallar lafiya, wato ba mai yin bikin sallar lafiya a garin.
To har yanzu muna kan batu na tsaro, inda zangon farko na jiragen yaƙi da Najeriya ta so guda shidda ƙirar A29 Super Tucano daga Amurka sun iso jihar Kano. Kafofin yada labarai da dama sun ruwaito daraktan yada labarai na rundunar sojin saman ƙasar na Air Commodore Edward Gabkwet yana tabbatar da hakan. Jiragen sun iso ne kwanaki 2 bayan da wani jirgin yaƙin ƙasar nan ya faɗi a sa'ilin da 'yan fashin daji suka harbo shi a yankin jihar Zamfara, sai dai matukin jirgin ya tsira. Tun a makon da ya gabata rundunar sojin Najeriya ta ce jiragenta za su iso ƙasar nan. A shekarar da ta gabata aka tura sojojin ƙasar nan zuwa Amurka domin samun horo akan yadda za su sarrafa jiragen. To a nan ma rundunar sojin Najeriya ce ta ce ba aikinta ba ne ko na jami'anta su dakatar da masu fafutukar ɓallewa daga ƙasar nan. Babban hafsan tsaro na Najeriya Janar Lucky Irabor shine ya bayyana hakan a birnin Owerri na jihar Imo a sa'ilin wata tattaunawa da manyan jami'an sojoji da suka yi ritaya 'yan kudu maso gabashin Najeriya, kamar yadda jaridar Daily Trust ta ruwaito. Irabor ya ce akwai tanade-tanaden da kundin tsarin mulki ya yi na yadda za a magance ƙungiyoyin fafutuka, yana mai jaddada cewa sai dai duk da haka rundunar soji ba za ta ɗauki duk wani cin kashi da ya shafe ta da rikici ba. Ya ce ba aikinmu ba ne, ba aikin sojoji ba ne su dakatar da duk wani mai son yin fafutuka, abu ne na siyasa, amma ba mu yadda da duk wani abu da zai jawo rikici ba akan irin wannan fafutuka. To a nan ma mai rajin kafa a ƙasar Yarbawa Sunday Adeyemo Igboho zai sake gurfana a gaban alkalin kotun da ke birnin Kwatano na jamhuriyar Nijar a ranar Litinin mai zuwa, bayan da Alhamis ya bayyana a karan farko a gaban mai shigar da kara na gwamnati shi da mai ɗakinsa. Sunday Igboho da kuma matarsa da yanzu haka ke tsare a hannun jami'an rundunar 'yan sanda masu yaƙi da aikata manyan laifuffuka da ke birnin Kwatano tun a lokacin da aka kama su a farkon wannan makon, za su sake gurfana a gaban alkali a ranar Litinin mai zuwa domin fayyace makomarsu a yunkurin tasa ƙeyarsu zuwa Najeriya. Rahotanni sun ce da farko an gabatar da Igboho da matarsa ne a gaban mai shigar da kara na gwamnatin jamhuriyar Benin a maraicen Alhamis tare da rakiyar lauyoyinsa, kafin daga bisani a sake gabatar da shi a gaban wani alkali wanda ya sanar da shi jerin laifuffukan da ake zarginsa da aikatawa. A gaban alkalin, Igboho ya yi watsi da zarge-zargen da ake yi masa da kuma da suka hada da safarar makamai da yunkurin tunzura jama'a da yi wa ƙasar shi ta Najeriya tawaye, inda ya ce shi ba ɗan ta'adda ba ne, sa'annan yana tsoron abin da zai faru da shi idan aka danƙa shi a hannun hukumomin Najeriya. 'Yan Najeriya mazauna Kwatano da dama ne suka yi cincirindo a harabar kotun, akwai kuma waɗanda suka ce sun yi tattaki tun daga Legas domin nuna goyon bayansu ga mai fafutukar. Babbar jam'iyyar adawa a Najeriya PDP ta nemi a gaggauta hukunta shugabar hukumar da ke kula da tashoshin jiragen ruwan ƙasar nan ta NPA Hadiza Bala Usman, wacce aka sallama saboda wawure naira biliyan 165 a hukumar. Haka zalika jam'iyyar ta nemi EFCC ta binciki ministan sufurin Najeriya Rotimi Amaechi, wanda a ƙarƙashin ma'aikatarsa aka aikata wannan sata, a cewar PDP. A farkon watan Mayu shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya dakatar da Hadiza Bala Usman domin a samu damar gudanar da bincike akan zargin da ake yi mata. Rahotanni sun ruwaito cewa Hadiza Bala Usman ta musanta aikata ba daidai ba a yayin da take shugabantar hukumar. Adadin mutanen da suka mutu sakamakon cutar barkewar cutar kwalara a Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya, ya kai mutum 66. Babban daraktan kula da lafiyar jama'a na birnin na Abuja, Dr. Sadiq Abdulrahman, shine ya tabbatar da hakan ga manema labarai a yayin wata tattaunawa. Ya ce an samu ɓullar cutar ne a dukkanin shiyoyi shida na birnin sakamakon gwajin da aka ci gaba da wato ake ci gaba da yi da yi wa mutanen da ake kyautata zaton sun kamu da cutar, a cewarsa. Tun 1 ga watan Mayu muka fara ganin alamun wannan cuta, ba a gano kanta ba sai da aka ga mutane suna ta kamuwa, shi yasa aka yi gwaji aka tabbatar da cewa lallai kwalara ce. Ya kuma kara da cewa zuwa ranar Alhamis 22 ga watan Yulin da Muke ciki an samu kimanin mutane 873 da aka tabbatar cewa sun kamu da cutar. A nan kuma mutane 184 ne suka kamu da cutar corona a alkaliman baya-bayan na hukumar yaƙi da cututtuka masu yaɗuwa a ranar Alhamis, a cewar hukumar NCDC mai yaƙi da yaɗuwar cututtuka a Najeriya. Zuwa yanzu adadin waɗanda suka kamu da cutar ya kai mutum 170,306, a yayin da mutum 2,130 suka rasa rayukansu. Alƙaluman sun nuna cewa an samu sabbin mutanen da suka harbu da cutar a jihohi takwas, ciki kuwa har da Lagos mai mutum 124 da Rivers mai mutane 27 da kuma Ekiti mai da Sokoto masu mutane tara-tara. Sauran sun hada da babban birnin tarayya Abuja da aka samu mutane takwas, da Oyo mai mutum shida, da kuma jihar Ekiti da aka samu mutane, to ita ma jihar Ekiti an samu mutum takwas da gwajin da aka yi musu ya tabbatar cewa sun kamu da cutar. A jihar Delta kuwa an samu mutum huɗu ne da suka kamu da cutar, sai Plateau mai mutum ɗaya kacal. A baya-bayan nan ne aka samu ɓullar sabon nau'in cutar corona da ake kira da Delta a Najeriya. To a nan kuma shirin namu zai ja burki, alabashi bayan mu daga takaitaccen hutu za mu dora da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. To amma kafin sannan za ku ji cewa Amurka ta zargi ƙasar China da yin rufa-rufa a binciken da aka gudanar akan musabbabin ɓullar annobar corona. Ku biyo mu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu a adireshinmu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar mu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke wannan manhaja sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta, nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idodin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma lokaci yayi da shirin zai ɗora, inda masu ruwa da tsaki a fannin kasuwanci a Najeriya suka yi gargaɗin cewa nan da wasu shekaru masu zuwa 'yan kasuwar ƙasar nan da ke kasa kaya a kasuwanni ka iya rasa abokan cinikayya matsawar ba su rungumi harkar cinikin zamani ta intanet ba. Masanin dai na tsokaci ne a yayin wani taro da masu ƙanana da matsakaitan masana'antu suka gudanar a Kano tare da babban sakataren ma'aikatar ciniki ta Najeriya, Dr. Nasiru Sani Gwarzo. A cewar babban sakataren, lokaci ya yi da cibiyar bunƙasa kasuwanci da noma ta jihar Kano, KACCIMA, za ta mayar da hankali wajen wayar da kan 'yan kasuwar jihar game da rumfunan kasuwancin zamani. Asusun ba da Lamuni na Duniya IMF ya sanar da cewa ya amince da ƙarawa kansa ƙarfin iko wajen samar da rance maras ruwa ga ƙasashe marasa ƙarfin tattalin arziki da zimmar taimaka musu wajen farfadowa daga raɗaɗin tattalin arziki da ya kama su sakamakon bullar annobar coronavirus. Asusun ba da lamarin ya ce annobar COVID-19 ta zuƙe kuɗaɗen da aka tanadarwa waɗannan ƙasashe, waɗanda akasarinsu ke yankin kudu da saharar Afirka, fiye da yadda aka yi tsammani, kuma a halin da ake ciki suna cikin tsananin buƙata. Sauye-sauyen da asusun ya amince da su a ranar 14 ga watan Yuli sun hada da ƙarin kaso 45 na iyakancewar da aka yi a kan karɓar rance, kana ya cire ilahirin shamaki da ke tattare da samun rance ga ƙasashe marasa ƙarfi. Asusun ya ƙara yawan kuɗaɗen da yake bayarwa ga ƙasashe matalauta a shekarar da ta gabata har ninki takwas fiye da yadda yake a shekaru 4 da suka wuce, kuma ya ce akwai hasashen cewa buƙatu za su ci gaba da ƙaruwa tsawon shekaru. Haka zalika, asusun ba da lamunin na duniya yana aiki tukuru wajen haɓaka samar da kuɗaɗe ga gidauniyarsa ta rage raɗaɗin talauci da ci gaban ƙasashe domin samar da rancen da babu ruwa, yana mai kira ga ƙarin dala biliyan 4 daga ƙasashe da ke cikinsa.
Daga ƙetare kuma, gwamnatin Tanzania ta ce tana tsare da jagoran babbar jam'iyyar adawar ƙasar bisa zargin da ake masa na ta'addanci bayan da aka kama shi yayin wani samame da aka kai, lamarin da ya tada hankulan ƙasashen duniya. An dai kama Freeman Mbowe da wasu mutane 15 ne kafin wayewar garin Laraba a wata dirar mikiya da ke tuni da irin mulkin kama yadda ƙasar ta fuskanta a ƙarƙashin mulkin marigayi tsohon shugabanta. Gwamnatin ƙasar ta ce tana ci gaba da tsare Mbowe a bisa zarginsa da ta'addanci wanda ya ƙunshi kashe jami'an gwamnati, kamar yadda mai magana da yawun rundunar 'yan sandan ƙasar David Misime ya bayyana a wata sanarwa, yana mai cewa sun gabatar da manyan shugabannin jam'iyyu shida a gaban kotu. Jam'iyyar adawa ta Chadema ta ce jami'an sun gudanar da bincike a gidan Mbowe da ke Dar es Salaam tare da karɓe masa na'urar kwamfutarsa da na wasu daga cikin iyalansa kafin garzayawa da shi gidan kaso da ke tsakiyar ƙasar. 'Yan sanda dai sun kama Mbowe ne da wasu jami'an a birnin Lake Victoria Port da ke Mwanza a shirye-shiryen taron gangami da ake tafe wato da ke tafe a nan gaba. Amurka ta soki China game da rashin barin Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta bincika waɗansu ɗakunan gwaje-gwaje a matsayin wani ɓangare na binciken asalin cutar corona. Mai magana da yawun fadar mulki ta White House, Jen Psaki, ta bayyana matsayin na Beijing a matsayin rashin sanin ya kamata da ke cike da haɗari. A makon da ya gabata ne WHO ta ce akwai buƙatar zagaye na biyu na binciken da ake gudanarwa ya haɗa da bincike akan ɗakunan gwaje-gwaje da ke Wuhan, garin da aka fara samun ɓullar cutar. Rahotanni sun ce tawagar ta WHO a Wuhan ta ziyarci kasuwanni da cibiyoyin bincike da kuma asibitoci, inda ta ce an samu wasu muhimman bayanai, sai dai har yanzu akwai jan aiki a gaba. To daga fagen wasanni kuma, a juma'an nan ne ake sa ran buɗe gasar wasanni ta Olympics ta wannan shekarar da ake ta cece kuce a kanta. An ɗage gasar daga shekarar da ta gabata saboda cutar corona, amma yanzu za a fara ta ne a Tokyo, babban birnin ƙasar na Japan, a wani yanayi da masu kamuwa da cutar ke ci gaba da karuwa a duniya. An gano 'yan wasa da dama da jami'ai ɗauke da wannan cuta, abin da ya sa aka tursasa musu killace kawunansu. Sai dai duk da haka, kimanin jami'ai da manyan mutane 1,000 ne za su halarci bikin buɗe gasar a filin wasa na Olympics. A nan kuma, a shirye Manchester City take ta bayar da ɗaya daga cikin zaratan 'yan wasanta na gaba domin Tottenham ta sayar mata da kyaftin ɗin Ingila Harry Kane. Ɗaya daga cikin 'yan wasan da Manchester City za ta bayar sun hada da ɗan Brazil Gabriel Jesus mai shekaru 24, ko kaftin ɗin Algeria Riyad Mahrez mai shekaru 30, ko ɗan wasan tsakiya na Portugal Bernardo Silva mai shekaru 26, ko kuma Raheem Sterling na Ingila mai shekaru 26 shi ma, a cewar jaridar 442. Ana ganin Kane zai riƙa karɓar albashin fam wato fan ɗin Ingila 4,000 a duk sati a yarjejeniyar da Man City take son ta kulla da shi idan Tottenham ta sayar mata da shi, a cewar jaridar The Sun. Dan gaban Faransa Kylian Mbappe mai shekaru 22 zai yi watsi da tayin kwantiragin da Paris Saint-Germain za ta sake yi masa saboda hankalinsa ya riga ya tafi Real Madrid. Duk da ƙoƙarin ƙungiyar ta Faransa na ɗauko abokan wasansa na tawagar Faransan ɗan Manchester United Paul Pogba mai shekaru 28, a cewar jaridar Marca ta ƙasar Spaniya. To da kuma haka labaran suka kammala. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka gurin kawo muku su, ne Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum, mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa.